Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Amjad ya sake bushewa da dariyar mugunta, sannan ya yi girgiza ya ɓace ɓat daga cikin ramin. Ɓacewarsa ke da wuya. Sai Shaddad da Ishirima suka fashe da matsanancin kuka cikin nadama. Sai da suka daɗe suna kuka sannan suka fito daga cikin ramin. Suka rabu, kowannensu ya tafi yana waigen ɗan uwansa suna zub da hawaye, domin sun san cewa wannan shine ganin ƙarshe a tsakaninsu, har abada ba za su sake saduwa ba. Kashe gari da safe, lokacin da mahaifiyar Gimbiya ta farka daga barci, sai ba ta ga Ishirima ba a kwance kusa da ita. Cikin mamaki ta miƙe tsaye ta fita falo domin duba ta, ko da ta fito ta yi arba da ita a cikin wani mummunan hali. Sai ta tsandara ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Ba wani hali Gimbiya ke ciki ba face rataye kanta da igiya a saman rufin ɗakin ta zama gawa. Ihun mahaifiyar Ishirima ne ya sa hadiman gidan suka rugo zuwa wannan falo, ko da suka ga gawar Gimbiya a sama tana reto, kuma ga mahaifiyarta kwance a ƙasa, sai suka sa kururuwa, gaba ɗaya gidan sarautar ya rikice. A daidai wannan lokaci ne Sarki Numanu ya rugo da ƙafarsa zuwa cikin falon, a sannan ne ya zuba wa mahaifiyar Ishirima ruwa ta farfaɗo. Yanda Sarki Numanu ya arba da gawar Gimbiya, sai ya ƙarasa gaban gawar cikinsa a sanye, ya riƙe ƙafafunta da hannayensa biyu, ya ɗaga kansa sama yana mai duban fuskarta, yayin da ƙwalla ta zo masa, hawaye ya fara sartu a kan kumatunsa. A wannan lokaci ne kuma ya lura da wata takarda a cikin rigar Gimbiya. Cikin sauri ya ɗauko takardar ya warware ta ya fara karantawa kamar haka. Bayani na ƙarshe daga bakin ya ma'abociyar ƙaunar mahaifinta fiye da komai a duniya. Ya kai abbana, ka yi sani cewa ban ga amfanin rayuwata ba muddin bana cikin kulawarka da ƙaunarka. Ka tuna cewa tun ina ƙaramata kake nuna mini ƙauna, kuma duk abin da na buƙata kana yi mini. Abu ɗaya ka tauye ni da shi, wato tsare ni a waje ɗaya daga ƙuruciyata har zuwa girmana. Ban taɓa fita daga cikin gidan nan ba har sai da ka sada ni da sarkin yaƙi. Shi ne ɗa namiji na farko da na fara gani a rayuwata bayan kai. Shi ne mutum na farko da na kamu da ƙaunarsa har na yi sha'awar ya zamo abokin rayuwata. Ka yi sani cewa aikin da muka aikata ni da shi a cikin ramin nan ba yin kanmu ba ne. Sarki Amjad ne ya yi sihiri ya shiga jikina ya gusar mini da hankali. Na sha giya kuma na shayar da Shaddad. Hakika ka yi gaggawar yanke mana hukunci, dama kuma dukkan aikin gaggawa yana tare da nadama. Kamata yi ka fara yin bincike kafin ka yanke mana hukunci. Ni kam tawa ta ƙare, domin na san cewa bayan na gama rubuta wannan wasiƙa zan bar duniya. Wasiyata a gare ka ita ce ka ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin darasi domin kada ka sake aikata kuskure irinsa a nan gaba. A ƙarshe ina roƙonka da ka tausashi mahaifiyata akan ta gafarta mini kuma ta ɗauki haƙurin rashina, tunda bokaye sun tabbatar muku da cewa har abada ba za ku sake samun haihuwa ba. Kuma gashi ni ce kaɗai ‘yarku a duniya. Da fatan kai ma za ka jure haƙurin rashina. Kur Sarki Numanu ya zo nan a karatun wasiƙar wanda ya shi a fili ƙarara, sai ya fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya baiwa gaba ɗayan hadiman gidan tausayi kenan, su ma suka fashe da kukan. Ita ma mahaifiyar Ishirima sa da ta farfaɗo ta ji sarki na karanta wannan wasiƙa, sai ta rukunkume shi ta ci gaba da kuka. Daga can sai Sarki Numanu ya miƙe tsaye zumbur ya fita da gudu daga cikin falon. Bai zame ko ina ba sai inda bargar dawakai take. Da zuwa ya kamo doki guda ya fito da shi, ko siddi bai tsaya an ɗaura wa dokin ba. Ya yi kansa ya sukwane shi, a guje ya nufi gidan sarkin yaƙi Shaddad. Da zuwa sai ya iske gidan a kulle rufe da makulli, alamun cewa sarkin yaƙi baya nan. Nan take Sarki Numanu ya kaɗa dokinsa ya juya da baya a guje ya nufi bayan gari. Aikwa bai daɗe ba da fara tafiya ba ya hango sarkin yaƙi Shaddad a gabansa bisa doki yana tafiya a hankali. Sarki Numan ya ƙara wa dokinsa ƙaimi ya sha gaban Shaddad, suka tsaya suna kallon juna kawai a lokacin da hawaye ke zuba a idanun sarki. Cikin tsananin mamaki Shaddad ya dubi Sarki Numanu ya ce, "Ya shugabana, ina dalilin zubar da hawaye a idanunka, kuma saboda me za ka biyo bayana alhalin ka kore ni daga birninka?" Sarki Numan ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ka gafarce ni ya dirkar Misira. Hakika na yi babban kuskure da na yi gaggawar yanke muku hukunci kai da Gimbiya. Kuma yanzu na biyo ka ne domin na baka haƙuri kuma da dawo da kai zuwa cikin gari ka ci gaba da rayuwa akan mukaminka." Yayin da Shaddad ya ji wannan batu sai ya ce, Bayan nan fa, shin za ka aura mini gimbiya? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Numan ya fashe da kuka, ya kasa bashi amsa. Kawai sai sa'annansa a cikin aljihun alkyabbarsa ya ɗauko wannan wasiƙa wadda Gimbiya Shirima ta rubuta kafin ta rataye kanta ya bashi. Shaddad ya karɓi wasiƙar a lokacin da hannunsa ke karkarwa kuma zuciyarsa ta fara dakan uku uku, ya warware ta ya karanta. Ko da gama karatun wasiƙar sai ta karkare ya kwarara uban ihu, ya faɗo ƙasa daga kan dokin kuma ya fashe da matsanancin kuka. Da ƙyar da siɗin goshi, Sarki Numanu ya rarrashe shi ya yi shiru. Sannan ne ya sake roƙonsa da ya rungume ƙaddara ya zo su koma cikin gari domin ya fara sabuwar rayuwa. Shaddad ya dubi Sarki Numanu a lokacin da hawa yake shatata a fuskarsa ya ce, "Ya shugabana, ai bakin alƙalami ya bushe. Rayuwata ba ta da sauran amfani tunda na rasa masoyata kuma na bijirewa Ubangijin gaskiya, na aikata saɓonsa. Ina tabbatar maka da cewa daga yau na bar cikin garin nan kenan har abada. Sai dai na ci gaba da rayuwa a daji har zuwa lokacin da ajali na zai riske ni. Abu ɗaya ne zai sa ba zan mutu da baƙin ciki ba, wannan abu kuwa shine na ga an yanko mini kan Sarki Amzat an zo da shi gabana." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Shaddad ya miƙe tsaye ya hau kan dokinsa ya ƙara nausawa cikin daji. Shi ko Sarki Numanu sai ya bi shi da kallo kawai yana mai zub da hawayen takaici da baƙin ciki. Lokacin da Ubaidu ya zo nan a labarin da yake baiwa Abu Auzar sai ya shiru ga barin zance. Abu Auzar ma ya yi shiru yana mai jinjina kai cikin juya al'amarin a zuciyarsa. Daga can sai ajiyar zuciya ya dubi Ubaidu ya ce, "Hakika ƙaura Shaddad ya cika namijin duniya. Yanzu kana nufin cewa har yanzu yana nan a raye? Ciwon baƙin ciki bai kashe shi ba?" Ubaidu ya ce, "Shaddad na nan a raye cikin dajin. Abin da ya hana shi mutuwa shine bayan ya koma daji da zama, ya yi nadama bisa wannan giya da ya sha. Sai wannan kyakkyawan saurayi ya dawo gare shi ya ce da shi ya tuba ga Ubangijin Musulunci domin shi mai yafiya ne ga bayansa. Ba tare da garamar komai ba Shaddad ya tuba, a sannan ne kuma saurayin ya shigar da shi zuwa cikin addinin Musulunci, har ma ya zauna tare da shi tsawon kwana 3. Da suka zo rabuwa sai Shaddad ya dubi saurayin ya ce, "Wai shin wane ne kai, daga ina ka fito kuma ina ka nufa?" Ko da ji wannan tambaya sai saurayin ya ce, "Ni sunana Abdul Hudes kuma ni aljani ne ba mutum ba. Aiki na shine yaɗa addinin Musulunci a doron ƙasa. Shawarar da zan baka ita ce daga yau ka roƙi Allah ya kare ka daga kaidin mata da kaidin shaiɗan, kuma kada ka kuskura ka sake aikata sabon Allah irin wanda kai a baya. Allah yana son bayansa masu tuba na gaskiya ba da niyyar dawowa zuwa aikin saɓonsa ba. Magana ta ta ƙarshe a gare ka ita ce, idan har kana son ka ga bayan Sarki Amzat kafin ajalinka, to ka sami yaro sadauki wanda aka haife shi da sadaukantaka, ka ba shi horon yaƙi da irin zafin namanka wanda Allah ya baka a yanzu. Tabbas in dai wannan sadauki ya karɓi addinin Musulunci zai iya zuwa har birnin Turkiya ya yanko maka kan Sarki Amzat. Amma fa idan har bai musulunta ba, ba zai taɓa samun wannan nasara ba." Sa'ad da Ubaidu ya zo nan a zancensa sai Abu Auzar ya sake yin shiru ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ce, "Shikenan, na amince, ka kai Auzar wajen ƙaura Shaddad ya bashi horon yaƙi, amma fa ni ba zan yi wa Auzar dole ba akan ya karɓi addinin Musulunci, domin yaro ne mai taurin rai kuma baya son addinin Musulunci ko kaɗan. Abin da za a yi dai shine mu shawarce shi kafin ka kai shi wajen Shaddad." Ubaidu ya ce, "Ai shawara na tsakaninmu ni da kai. Burina shine Auzar ya zamo gawurtaccen jarumi kuma mayaƙi, ya share a duniya. Don haka ko da ba zai karɓi addinin Musulunci ba, to ya yaudari Shaddad akan matsayin zai karɓa domin ya sami horon yaƙin a wajensa." Ko da ji wannan batu sai Abu Auzar ya cika da tsananin farin ciki. Nan suka yanke shawarar cewa gobe da safe za su tafi dajin da ƙaura Shaddad yake su kai masa Auzar. Kamar yadda suka shirya haka al'amarin ya kasance, wato kashe gari da safe bayan sun yi kalaci sai Ubaidu, Abu Auzar da kuma Auzar suka yi shiri suka hau dawakai uku suka tafi zuwa dajin da ƙaura Shaddad ke zaune. Sannu-sannu suka iso inda bukkar ƙaura Shaddad take. Da zuwa sai suka iske shi a zaune bisa buzu yana ibada, wato yana lazimi, yana mai fuskantar alƙibla. Nan take suka sako daga kan dawakansu suka ɗaure su a jikin bishiya, sannan suka zauna a gefe ɗaya dab da inda Shaddad ke zaune. Bayan Shaddad ya idar da laziminsa kuma ya yi ‘'yan addu'o'insa ya shafa, sai juyo ya fuskance su yana mai murmushi ga Ubaidu ya ce, "Lale marhaba da babban abokina." Kura Shaddad ya yi arba da Auzar sai ya ƙura masa idanu. Bayan an gama gaisawa sai Ubaidu Ya buɗi baki da nufin ya yi bayanin dalilin wannan ziyara da suka kawo masa. Carab sai Shaddad ya ɗaga masa hannu yana mu yi masa nuni da cewar ya yi shiru. Shaddad ya ajiye zuciya ya ce, "Kafin ku zo nan, Ubangiji na ya nuna mini zuwanku da duk abin da ke tafe da ku a cikin mafarkina. Wannan yaro da kuka zo da shi, kun kawo shi ne gare ni domin na ba shi horon yaƙi. Tabbas zan ba shi horon yaƙi duk da cewa zai yaudare ni ya ƙi karɓar addinina, amma hakan da zai yi ne zai jefa shi cikin tsananin shan wuya mara misaltuwa. Shawara ta rage gare shi, idan ya ga zai zauna da ni da gaskiya ba da yaudara ba, ruwansa, in kuma yaudarar zai yi ruwansa. Ni kam da zuciya ɗaya zan zauna da shi tamkar ɗan cikina, kuma zan ba shi wannan horo yadda ya kamata." To masu sauraro, shin Sadauki Auzar zai zauna da zuciya ɗaya tare da ƙaura Shaddad? Shin bayan Auzar ya sami horon yaƙin zai shahara a duniya? Wace irin wahala Sadauki Auzar zai fuskanta idan ya yaudari Shaddad? Yaushe ne ƙaura Shaddad zai cika burinsa akan Sarki Amzad na birnin Turkiya? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Ƙarar Kwana, littafi na uku, domin jan ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan nomba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.